Gani ya kori ji. Yau kowa ya ga irin zaɓinmu, irin zaɓin Dr. Dauda Lawal Dare, ya ga aiki irin na kantoman Tsafe wanda shi ya fara, sauran kantomomi za su biyo shi baya. Kamin mu zaɓi kantomomin nan, mun zanna mun dibe su zakyau, mun tabbatar da waɗanda muka zaɓa mutane ne waɗanda da kishin jihar Zamfara a cikin rayuwarsu da kishin jama'arsu. Mun tabbatar da waɗanda idan aka ba su amana ta hiyar da gundumominsu za su yi mutanensu adalci, kamar yadda shi mai gidanmu Dr. Dauda Lawal yake ma mutanen jihar Zamfara State adalci da dukiyarsu. To yau gani ya kori ji. Mun fara da Tsafe, kuma cikin ikon Allah yau za mu yi launching programs guda biyar kamar yadda kantoman mulkin Tsafe ya yi bayani. Wannan warawa ne, kuma insha Allahu kamin mu kai tsakar shekara 2024, insha Allahu za a ga ayyuka da kowace gunduma za ta yi. Competition ma za mu yi, koyi zan aza domin in sa best chairman idan ƙarshen shekara ya yi. Kamar yadda kantoma ke bayani, a mai daraja gwamna ya tanadar muna abubuwa iri-iri, ba wai maganin na ba, shi magani wannan shuwa banka ne. Da ikon Allah an fara kenan, duk wata za a bada wannan magani kuma za a raba asibitota, kuma insha Allah kyauta. Sannan mun sa doka, wanda muka kama ya sai da shiya ko ya yi wani almandahana, to insha Allah za mu yi mashi a hukunci daidai da abin da ya a maganar security, ina son yi maku albishir cewa insha Allah Civilian JTF ɗinmu sun kusa fitowa nan ba da daɗewa ba, kusa ƙare masu training. Muna da mutum fiye da 2,800 wanda muka yi training. Sannan ina so in gaya maku, a Najeriya kakakaf ga baki ɗaya babu inda za a yi training ɗin Civilian JTF wanda ya yawan namu. Katsina sun riga mu, amma yawan nasu bai kai yawan namu ba, don su first batch ɗinsu sun ɗauki mutum 1,500, mu kuma first batch ɗinmu mun ɗauki mutum 2,800 da yan kai. Second batch ma haka za mu yi. Wannan yana nuna muku cewa mai daraja gwamna a harkar security nan ta dame shi, don haka yana so a tashi a yaƙi waɗannan mutane. Kuma idan mutanenmu suka fito, ba wai jira za mu yi sai an ce sun kai attack ba mu bi su, a'a, za mu bi su lunguna lunguna, sako sako, mu yaƙe su. Kuma muna fatan da addu'o'inku nan ba da daɗewa ba labarin insecurity a jihar Zamfara State zai koma labari. Kowa na ganin irin ayyukan da ake yi a garin Gusau da kuma waɗanda za a yi. Jiya mun je budget, an karanta ko an zayyana irin ayyukan da za a yi kowace local government. Insha Allah wannan ƙuduri na mai daraja gwamna na rescue mission, insha Allah za a yi rescue jihar Zamfara State nan ba da daɗewa ba. Muna roƙon.